Salamu alaikum. Firaministan Birtaniya David Cameron ya shirya taron majalisar zartarwarsa ta farko tun bayan da ya lashe zaɓe. Akalla mutane 30 sun mutu, sama da 1000 suka raunata bayan wata sabuwar girgizar ƙasa a birnin Kathmandu, babban birnin Nepal. François Hollande, shugaban ƙasar Faransa, ya kai ziyarar tarihi zuwa Cuba, ya gana da Fidel Castro, ya kuma buƙaci a kawo ƙarshen takunkumin cinikayya da Amurka ta sanya ma ƙasar. Sai kuma Macedonia, inda gwamnati ta fitar da wani hoton bidiyo da ke nunin kame wasu 'yan ta'adda da ƙwace makamai, tana mai cewa ta kawar da gungun Albaniyawa 'yan ta'adda. Daga ƙarshe, sakataren harkokin wajen Amurka John Kerry ya gana da shugaba Putin na Rasha domin tattauna aiwatar da tsagaita wuta a Ukraine. Salamu alaikum.